To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar inda kuke biye da ni a cikin wannan gida na jihar Kano, yau za ku ga wato tsofaffin bataliya inda suka fafata wasanni. To, sakamakon mun zo a makare, akwai wanda suka ba da saƙonni suka ce a bayar. To, yau gidan damban na zo shi a makare, kamar Alhaji Haruna wato Port Authority, kamar wanda ya ba da sako ya ce a bawa wato Bahagon Alasan, wato Bahagon Alasan bai ma samu zuwa gidan ba. Sannan akwai kuma wato a Yusuf Wawan Sarki, shi ma wanda ya ba da sako ya ce a ba Bube wato ₦5,000. Ga Bube dai yanzu insha Allah ina ji za mu bidiyo da shi a bashi. Sannan kuma ya ce a bawa Masheki, shi ma Masheki ba mamaki har ya fito waje. To amma Allah da dai sakamakon na zo a makare, zuwa gobe in Allah su yarda za mu ba su wannan saƙonni, da kuma sauran wanda suka ba da saƙonni a bawa 'yan dambe. To duka majority an kusan gama ba su, ɗaiɗaiku ne wanda ba sa nan, wanda ba ba su ba, kuma insha Allah rabi suna biye da mu, wanda yan Allah da ba da daɗewa ba za su ga bidiyon mu. Kuma muna ƙara sanar da ku cewa duk mai sha'awar ya dinga samun wasanninmu ya dinga shiga Musbahu Kano ko ya hau kan Facebook, shi ma ya bi ni a Musbahu Kano, zai dinga samun wasannin dambe a koda yaushe. Sannan kamar yadda kuka sani, muna sai da maganin sanyi da maganin ba su da shaddodi da takalma, maganin ulcer mu, duk inda kuke da ikon Allah za mu kai muku wannan magani. Kuma in Allah ya da mutane da yawa sun sha sun warke. Kuma insha Allah rabi ku biyo mu a wannan lambobi kamar yadda kuka sani, 081 45 39 63 33. In Allah ya so ya da za ku ringa samun ma wannan lambi, ko 070 44 92 59 83. Shi man Allah don kun same mu a wannan lamba za mu kawo muku maganin ulcer. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Tabbatar da ɗan dambe a jihar Kano wurin bikin ka in dai mai ƙaunar ka ne. Wurin wannan bikin, don wannan biki shi ne kiɗin aurenka kuma shi ne kiɗin kwaskwari ma gidanka don ka sani. Yawa ka je ka in Allah ya da ranar Lahadi za a gudanar da wannan abu insha Allah.
To ga dai Roget Tuba kuma ya tashi da shi da Shago Alabo. Ga Shago Alabo nan shi ma da shi da Roget fa za a yi wannan dambe yanzu. Masu kallon mu, ga dai bana tsakanin Roget da shi da Shagon Alabo. Wannan dai dambe wallahi ka jin gama da coach da coach ne yanzu, wanda za mu ce Tuba ne ya tashi. Ga dai damben nan, ga dai damben nan masu kallon mu. Musbahu Kano ito kuke tare da shi yake kawo muku wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Ga dai damben nan, ayya, ga dai damben nan, ga damben nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kamo. La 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 la, Shago Alabo ba gashi nan dai. Shago Alabo ba ya iya kaucewa duka fa, gashi nan dai. Ayya, ga dai damben nan fa. Ya bige shi, amma an ce a wusa a sha ruwa, an ce a sha a ka kurke shi ba, ku riƙe Shago Alabo, billahi zai ƙara faɗuwa, ku riƙe shi. An ce a sha ruwa a dawo. To ga nan an ce ba kisa, an ce a ƙara komawa.
Subhanallah.
Shago Alabo.
La ilaha illallah.
Gare Roge ba ga nan ba.
Kana da shirya. La ilaha illallah. Yawa yawa
Gare nan bana.
Guda guda sai ka musu layi.
Gashi nan dai Roget.
La ilaha illallah. Wai Allah shago Alabo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kai zai bayarwa.
Ya baza mafa, gashi nan ne. Ayya, Shago Alabo ba shi ya faɗu, ku riƙe shi, ku riƙe shi, ba zai ƙara faɗuwa ba, billahi ne. Ku riƙe Shago Alabo ba, Shago Alabo ba nama ba ƙarfi ba. To ga Rogen nan, ga kada nan, ga kada nan, soja na Gwammaja ya ɗumama duka, ya ce ya shiga, wallahi ka jin dama, ya ce ya shiga a buga. Hello, Manura, Manura.
Maganin olsa muke so guda ɗaya za a kawo gidan dambe. Olsa. Eh. Eh. Eh, da Allah ka kawo shi kafin mu tashi. Eh. Eh, ka kawo shi. Ka gane? Idan kuma eh, kana ji na? Hello? Eh, da Allah ka zo, ka kawo, ka zo da shi, ina jiran ka. Eh, eh. To da Allah ka koma ka ɗauko yauwa. Zai kawo. Gashi nan kada fa kamar ya tsorata ba da alama. Ga shagon mada nan, ga kada. Shagon Alabo ya ce gobe akwai banza ba. To roge fa ya bige wato shagon Alabo, amma ga kada nan yana ɗaura hannu, wanda shi ma damban 20,000 za su yi yanzu. Ta kada dama ruwa kenan. Ta ga marogen na ta ai iska duka yake, ga yana ba a to yadda mamar raba gadama yake. Ga dai roget ɗin nan. Ga dai roget nan yana waƙar raba gadama, waƙar kiɗan raba gadama. Ga dai kada nan kuma. Kada dama ruwa, kada dama ruwa. To ga yana dai tsohuwar bataliya ce, shi ma ya tuba amma an tayi da tuban. Yau dai makani yana Barau da yake so, duk ya tayi da tuban wanda suka tuba a dan ba. Ga kamar shagon mada nan shi ma ya towa fusace. To masu kallon mu, ga dai mana tsakanin kada da shi da roget kuma. Wannan dambe ga dai lambar nan, ga dai lambar nan fa, roget da shi da kada. Ga dai lambar nan fa, kada. Ga dai lambar nan fa, ga shi nan dai, ga shi nan fa. La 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 la, ya fara samun kada. Kada ba ya ji hannu ba. Ga shi nan ba, ga shi nan ba. Kai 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 kai. Ga dai lambar nan an ƙara koma tsakanin roget. Alhaji Baban Gida a Saba Bari Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir. Usman mai kifi Abuto Lagos. Ah! Ayyo! Wai wasu wanda kada billahi la riga nan. Wai ya billahi roget fa ta da masifa ba. Wallahi ga roget nan fa. Roget fa ya so da kada wallahi. Gare kada can ana neman ransa. Wai ya billahi. Kada fuskarsa sai ta je ba. Wai ya billahi. To Alhaji Basiru mai rago gonin ka yayi muguwar ɓanna ba. Ta. Ga sarki nan.
Hey, hey! Sarki Garkuwa ya ɗaga kofinsa wanda ya riga ya ci yanzu haka.